Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri mai albarka, shirin da ke kwaɗaitar da mu da zaburar da mu a cikin bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, wanda gidan TV naku mai albarka suke kawo mana. Muna roƙo Allah ta'ala ya sa mu cikin ‘yantattun bayi waɗanda za a gafarta musu a cikin wannan wata, ya sa aljanna ta zamto makomanmu da wanda suka riga mu da imani. A shirinmu na uku, wanda wannan shine shiri na huɗu, mun tuƙe muna bayani akan nau'ukan mutanen da ya kamata ka fuskantar da sadakarka zuwa gare su. Mun ambaci makusanta na jini, wanda muka faɗi hadisin Abu Talha na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ba da gonarsa gaba ɗaya aka raba ma danginsa. A yau za mu ɗauki nau'in mutane na biyu waɗanda so da yawa akan manta da su a babin sadaka a watan Ramadan, alhalin suna da girman haƙƙi ko akwai girman lada a cikin ba su sadaka, wato su ne maƙwabta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rantsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala kusan su uku, yana ishara zuwa ga cewa ba shi da cikakken imani, ba shi da cikakken imani, ba shi da cikakken imani. Aka ce ya taɓe, ya asara, wane ne wannan ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya ce shi ne mutumin da makwabcinsa bai aminta da gare cewa ba zai iya cutar da shi ba. Wannan sai nuna cewa ashe samun makwabci mai amfanarwa wanda ba mai cutarwa ba shi ne mai cikakken imani, tunda an kora imani ga wanda ke cutar da makwabci. To haka nan kyautatawa. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibril bai gushe ba yana zuwa gare ni yana tunasar da ni haƙƙin maƙwabtaka, sai da na tsammanin cewa bayan mutuwan mutum za a ce makwabci yana da gado a cikin asalin wato dukiyarsa. Ashe wannan ke nuna cewa makwabci ya kamata a taimaka mishi idan ya zamto marashi musamman. A yayin da makwabci ya zamto ka mallaki zuciyarsa, ka mallaki alheri mai tarin yawa, saboda makwabci shine dan uwanka na farko wanda jini bai haɗa ku ba. Duk wani alkhairi da zai same ka, shine mutum na farko da galibi yakan sani ko ya biyo ta hannunsa. Hakanan idan wata jarabawa ta taho, idan akwai makwabci na gari, so da yawa kan iya kuɓutar da mutuncinka ko dukiyarka ko na iyalanka an kasa kasance mai kyautata mishi. Don haka makwabci yana daga cikin waɗanda ya kamata a rinka ba su sadaka, musamman a watan Ramadan. Kar a bari sai sun roƙa, kar a bari sai sun galabaita, saboda kai ma rahmar Allah kake nema. Mutane na uku daga cikin waɗanda ya kamata mu kula da su a sadakokinmu, akwai wanda suke taimaka mana, suke taimakon mu wurin mu kula da ibadunmu, kamar limamai a masallatai, kamar ladanai masu kiran mana sallah, kamar masu gadin makabarta da kuma yi mana hidima idan mamatanmu mun kai su. Irin waɗannan mutane galibi so da yawa kaɗan ne daga cikinmu sukan ba su muhimmanci, kaga sun ware wani kaso na dukiya suna musu hidima. Kuma musamman wani zaka ga hannu baka hannu ƙwarya haka yake rayuwa. Don haka nan daga cikin mutanen da ya kamata ka rinka ba su sadaka, ka sanya cikinsu ya zama akwai wanda suke raya wuraren bauta na Allah subhanahu wa ta'ala. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kada kai abokantaka da kowa sai mumini, kar wanda ya ci abincinka sai mai tsoron Allah. Mutumin ko da yake rayuwa a masallatai da makabartu yana da alaman tsoron Allah fiye da kowa. Daga cikin mutanen da ya kamata a ƙarshe ka sanya su cikin babinka na sadaka, ka rinka masu kwatsam. Me nake nufi shine ka fita kawai ka zagaya ko ka sa a bincika maka wani mutum da aka gan shi da alaman galabaita, ko yana aikin ƙarfi, ko mai ƙaramar sana'ar da ba ma za ta iya ciyar da shi ba. Masu faskare suna ciki, masu jarin da suke ɗan talla, ɗan abin da shi akan ɗan rora a ci, irin waɗannan kana da hali ka sanya sadakanka a gare su. Lallai tausayi ne, kuma addu'ansu za ta yi maka rana duniya da lahira. Yan uwa, mu kasance a shiri na biyar domin jin asalin wato abin da za mu zo da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.